Idan namiji yana son ya ci mace, ba kai tsaye yake zuwa mata ya ce zai ci ta ba. Akwai hanyoyi da dama da za ka bi da wanda zai sa mace ta fahimci cewa ga abin da kake son yi. Idan kana son ka ci matarka, tun kana dawowa daga aiki, ko in ce tun da safe kafin ka tafi aiki, za ka fara ba ta sign cewa kana son idan ka dawo ka yi kusanci matarka. To daga lokacin za ta fara shirya maka. Idan ka zo, ba kai tsaye za ka zo ka hau cin matarka ba, a'a. Ya kamata ka zo idan ka dawo ka yi wanka, ka ci abinci, ka huta, sai ka janyo matarka jikinka. Kana rungume da ita ka fara yi mata wasanni, irin wasanni na motsa sha'awa haka, kana ɗan kama nonuwanta kana wasa da shi a hankali, kana murza kan nonon, kana shafa cikinta, ƙasan maranta da su bayanta, kana rungume ta can kana wasa da ita, kana ɗan sassaka harshenka a kunnenta, kana ɗan wasa da harshenka, kana wasa da ita, har ka dawo kana ɗan kissing ɗin bakinta, ku zo kuna kissing ɗin juna a hankali a hankali, kana murza ta, kana wasa da ita, har ita ma ta fara mayar maka da martani. Idan ta fara mayar maka da martani kuna wasa, za ka ga burarka ta daɗa tashi sosai. A lokacin ita kuma kana wannan wasa da ita, kana ɗan tsotson saman nononta, kana ɗan murzawa a hankali, ka sa hannunka a kan belinta kana ɗan wasa da shi a hankali a hankali, kana ɗan wasa da shi, sai ka zo kana ɗan gangarowa a hankali, sai ka sa ka samu ka raba ta da kayan da yake jikinta. Tun kana cire brazier kuna wasa, sai ka dawo har ka cire riga, ka dawo ka cire mata zanin da yake jikinta ko skirt ko ma menene, har ku dawo dai a rabu da pants ya zama babu komai a jikinta. Kai ma haka kuna wasa kuna wasa, za ka ga ta fara jiƙewa. Sai ka gangaro ka sanya bakinka a cikin gindinta, kana ɗan lasa, kana wasa da shi, kana wasa da harshenka a cikin durinta, kana ɗan tsotson saman a hankali, kana wasa da shi, kana ɗan cusa harshenka, kana fitowa kamar kana cinta da harshe. Idan kai haka za ka ga idan abin ya kai mata har tana kamo kanka tana ƙoƙarin cusawa a cikin durinta. A haka kana yi a hankali a hankali, za ka ga wata har ta kawo a haka. Idan ta kawo, sai ka cire bakinka, sai ka dawo saman a cibiyanta, kana ɗan wasa da harshenka a hankali a hankali, sai ka sake haurowa kan nonuwanta, kana wasa da nonuwan, kana ɗan murza, kana tsotson kai, sai ka kama bakinta kana tsotso. Idan kana so ta sha maka burarka ita ma, sai ka matsu, sai ta gangaro ƙasan kai, kai ma sai ta dinga tsotson burarka a hankali, tana wasa da shi, har kai ma idan kana da saurin kawowa ma, za ka ga a shan buran nan za ka kawo kawowan farko. Idan ta maka sha mai kyau yanda ya dace, za ka zo ka kawo. Idan ka kawo, sai ku ɗan huta kaɗan can, sai ku ci gaba da wasanninku. Tana dai rungume a jikinka dama. To sai ku ci gaba da wasanninku, ku sake motsa wa kanku sha'awa, ya zamana kowa yana jin yana buƙatar ɗan uwansa. To a lokacin da ka sanya burarka a cikin durinta, za ka ga dukanku kuna cikin shauƙi. Idan kana cin mace, akwai matan da suke so ka ci su da ƙarfi, akwai wanda suke son mijinsu ya ci su a hankali. Idan matarka mai son ka ci ta da ƙarfi ne, to kar ka fara yin shi da ƙarfi ɗin a lokacin farko da burarka ta shiga cikin durinta. Sai ka dinga wasa da shi a hankali, kana zirawa a hankali kana cirowa, kana zira a hankali kana cirowa. Ba wai ka ciro gaba ɗaya daga cikin gindinta ba. A'a, ka dinga ɗan zaro shi zuwa bakin gindin, kana mayarwa a hankali a hankali a hankali. Za ka ji tana wani irin nishi, tana ƙanƙame ka. To daga nan kai ma ɗin kana ji za ka ji ka fara irin wannan nishin saboda daɗi. Kuna haka kuna haka, sai ka fara cinta da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi. In ka ji kamar za ka kawo, sai ka ɗan sarara, sai ka ci gaba da yi a hankali a hankali, ka ɗan tsaya a cikin durin nata. Kar ka cire burarka, ka ci gaba ka bar shi a cikin gindin, kana ɗan wasa da ita, kana tsotson nonuwanta, kana ɗan murza a hankali, kana shafa bayanta, kana ɗan raɗa mata maganganu masu daɗi a kunne. Can sai ka ci gaba da cinta da yanda kake so har ku biya wa junanku buƙata.
Ka samu gamsuwa, ita ma ta gamsu. In son samu ne, ku kawo tare a lokaci ɗaya, domin za ku fi jin daɗin abin cin durin a lokacin, sannan kuma za ku sake ƙaunar juna. Allah ya ba da zaman lafiya, ango da amarya.